Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
To masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan yar gajeruwar tattaunawa da za mu yi da Barista Muhammad Dantabawa, jigo a jam'iyyar APC, kuma ɗaya daga cikin waɗanda ke yunkurin takarar kujerar Maru Bungudu a zaɓen da muke tunkara na shekara ta 2023. Mun kawo shi wannan ɗakin domin wata gajeruwar tattaunawa, musamman yana so ya ɗan bada ko kuma mai da bahasi ga wasu kalamai na Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa waɗanda ya yi a lokacin da ake wannan rikita-rikitar ta canjin shekan mai daraja gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun daga jam'iyyarsa asalin ta PDP zuwa jam'iyyar APC. Barista, muna yi maka barka da shigowa.
Barka da assalamu alaikum wa rahmatullahi.
A sunana Anas Sani Anka, kai tsaye za mu shiga cikin tattaunawa. Ka saurari jawabin Sanata Kabiru Garba Marafa da ya yi a tashar nan ta talabijin ta Arise TV. Kuma ɗaya daga cikin abin da yake magana cewa ya shirya tsab domin maka wa jam'iyyar APC ta ƙasa da shugaban riko na jam'iyyar APC na ƙasa kotu, ya ƙalubalanci cancantar shi Mai Mala na ci gaba da riƙe kwamitin riko. A matsayinka na lauya, ya kaji, kuma yana da hurumi ma a doka?
To gaskiya ne yana da hurumi a doka, amma akwai abubuwan da ya kamata a duba. Wanda ko su National Working Committee su ne suka duba wurin cancantar dawowa da shi His Excellency Mai Mala Buni a matsayin shugaba na riko wanda ya yi ya ƙare, wanda doka ta ba da dama idan kai wata 6 a yi convention, a yi zaɓe, a yi wasu abubuwa da sauransu. So amma akwai abubuwan da za a dubawa a matsayin ku National Working Committee, wanda za ku duba ku ga cancanta idan akwai wani rikici ko wani ci gaba da ake nema daga party ko an fara samo shi, wanda ana iya extension a ƙara mai kuma ya ci gaba da jagoranci ne bisa ga yadda ya kamata.
No. To yanzu da Marafa yana magana zai tafi kotu, kana ganin akwai buƙatar ya je kotu ya ji ƙalubalanci matsayin da National Working Committee wanda shugaban ƙasa da kanshi yake jagoranta, ko me wannan zai haifar wajen kawo instability ga jam'iyyar?
Ai gaskiya wannan in ya ce zai je kotu, yana da hurumi ya je kotu a matsayi ne na ɗan jam'iyya kuma ɗan ƙasa. Ka fahimta? Bai cika kai iko. Amma gaskiya, magana ta gaskiya, wannan ko ya je kotu zai je bata abun nan ɗaya dama, saboda dama doka ta ba da dama ai ga working committee su dubi cancantar shugaba na riko in zai iya ko ba zai iya ba da sauransu. Don misali yanzu kama da na kalla na ga yana cewa ai abubuwan da ya kama nazartar da ya rushe jagororin
riko na jam'iyyar APC na jihar
Yawwa, na APC da sauransu. Ai kaga yana da hurumi saboda yana shugaba kuma an ba shi dama, kuma National Working Committee sun ba shi dama, sun ce a'a, shi je shi ƙara, an ƙara extension nashi na wasu wata 6 wanda zai je ya ci gaba. Don haka nan zai acting as kamar substantive a wanda a chairman ne na party da sauransu. Don haka nan duk maganar da zai faɗi ai magana ce tabbatata a dokance ta jam'iyya ga ma kundin tsarin mulki, saboda Mai Mala Buni shi kundin tsarin jam'iyya ya sani, shi constitution ya sani, ba wani wanda ya sani. Abin da ya faɗi shi ya aiwatarwa. Kuma idan da ba a yarda da shi ba, ai da an jagoranci, inda ba a yarda da shugabanci ne ba, shugaban ƙasa ba zai takai da shi ba ya ce ya taho ya anshi mai daraja a Matawallen Maradun, da sai ya takai da wanda ya ce ya je abu. Don haka nan mu muna ganin cewa ai rashin biyayya ne ga 'ya'yan jam'iyya a ce wani ya ware daga gehe ya ce ai shi bai yarda da shugabancin shugaba ba, wanda a dokance an duba ai akwai discipline and disciplinary action ga wasu abubuwa wanda ya kamata masu irin wayannan abubuwa ma a ladabtar da su. Ba kamata yayi a bari suna farfaganda ga a social media ba ko ga gidan TV ko wasu abubuwa suna haɗi, don wannan ƙara rura wutat a hitinar cikin gida ce ta jam'iyyar APC wadda ba za ta ƙare ba. Kuma mu yanzu a jihar Zamfara mun riga mun aminta tun ranar da shugaba, mun yarda da shugaba Muhammadu Buhari, kuma ya wakilto Mai Mala Buni ya taho cikin jihar Zamfara ya gaya mana babban matsala ƙwara guda ce. Su ɓangaren su mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari ɓangare ne, tunda suna da nasu shugabannin riko, ba su yadda ba, suna ganin kamar yanzu shi mai girma gwamna zai kaka gida ya sa nashi, in ya sa nashi suna sun zama wasted, ba su da amfani da sauransu. Da haka da wasu bukatu ba za su samu cimma gurorinsu ba da sauransu. So alhamdulillah, ni babu abun da ya burge ni ga mai daraja a Honorable Dr. Bello Muhammadu Matawalle.
Irin dukkanin abin da yake yana kamantawa da sauransu. An zauna da shi, an ce za a zama da shi, ya ce ya aminta da zaman da za a yi da shi. Za a yi kaza, ya ce ya aminta da abubuwan da za a yi da shi. So don me kuma tun kamin a yi zaman, tun kamin a kai ƙarshe, za a ɓullo da wasu maganganu, a ce wannan ya zo ya ce kaza, a ce gidan TV na a ce kaza, a ce ana zubar da mutuncin jam'iyyar APC ne, wanda ya kamata muna kira ga jam'iyya ta ƙasa da ta ɗauki mataki ga ɗiyanta da za su irin wannan abubuwa, domin ya zama jarabawa gare mu. Ya faru haka a 2019, muna ganin abun kamar wasa ne, muna ganin kamar ba zai je ko ina ba, ana ta abubuwa, sai gashi da ƙarshe an kai ko kansila, kai ko ofishin riƙon kashi wanga babu shi ga jam'iyyar APC. Ci gaba ne gare mu? Ba ci gaba ne ba gare mu. Wannan abu ne wanda ya koma baya. Idan ana haka ana samun nan. Kuma ai na ji daɗi sanata ya taɓa wata hira da Channels TV, yake magana ya ce wannan ya yi shi ga tsohon gwamna AA Yari ya zama izina ga wasu waɗanda suke son su aiwatar da wannan abubuwa. Ka fahimta?
No.
To duk muka kama baki mun kai shiru a matsayin mu na lokaci, saboda muna ganin abun da aka yi wancan lokacin bai kamata ba. Fati ne na jama'a, kowa ne, kuma ga ya hito ya nuna shi zai yaƙi, kuma muka mara mai baya wurin yaƙin nan da shawarwarinmu da duk abubuwan da ya kamata da duk inda muke iya yin wani abu na gudunmuwa mun bayar don ganin cewa wancan abun bai tabbata ba. Kuma Allah bai tabbatar da shi ba, aka zo aka rusa abun nan. So yanzu wannan bawan Allah ya taso daga wata jam'iyya. Na faɗi a Zamfara Rediyo, na ce ka ji daɗi a ce wani ya baro gida ne yana sha'awar gidanka. Lokacin da wani ya baro gida ne, to gidanka ya fi gida ne kenan, ga zahirin magana kenan. To tun da har ya dawo cikin gidanka ya zauna, kuma an ka karɓe shi, shugabanninka sun ka karɓe shi, ka zo ka fara magana kana gaya ma duniya, ka ce kai baka yarda da mawana ba, ku ba za ku respecting mutum ya taso daga Abuja ya faɗi maganganu ne ya yi mi ya gayi son rayuwa ta, ku ba za ku aminta da wannan abu ba. Kaga tun daga nan an fara faction kenan da abun ga. Sannan in ka gaji, ka san kai isasshe ne, ni in na san na isa, in ba a yi min abin da nake so ba ga jam'iyyata, in har na tabbatar da ina da jama'a, ina da jama'a waɗanda su jama'an nan su ni suka yi ba fati ba, kuma ba a ƙarƙashi nake ba, na laɓe da fati don in cimma wani guri nawa, to zan bar jam'iyya in koma wata jam'iyya in kafa in ja mutanen nan in gani.
To ba gana abin da sun ka ce don ba ku da jama'a ne kun ka bi su?
Ba magana rashin jama'a ba ce. Na haɗi Na haɗi a jam'iyya, na haɗi a Zamfara Rediyo, na ce masu a so da dama mun ga haka ta kasance.
Don da kuna da su da kun yi zaman ku.
Mai daraja tsohon gwamna Mahmudu Aliyu Shinkahi yana jam'iyyar ANPP a lokacin da ya ci zaɓe, an ka ta takura mashi, an ka hana mashi wasu opportunities za shi da wasu damammaki, sai da aka ba shi dama ya dawo cikin jam'iyyar PDP sannan ya samu wannan damammakin. So kamar haka ne ga Matawalle, kowa ya sani mu uwa ɗaya uba ɗaya muke jihar Zamfara. Mun fara tun 98 APP muka yi, an ka dawo ANPP, kuma dai jagoran nan ubanmu shine Yariman nan dai. Sannan ni abin da ma ka ƙara min ɗin takaici da wasu da ka wasu magana, shi Yariman nan shi ya riƙa hannunka wai ta da kai, ka nema, ka nema, ka nema, baka samu ba, ya same ka Abuja kamar ƙaramin yaro, ya ɗaga kai ce, "Yaro, taho, bana zaka je kai sanata." Ka zo ka zama sanatan ga. An ka zo 2015, baka wasu ba su ji daɗin ka ba da sauransu, aka ce a'a, ai wallahi ba za mu mai da kai ba. Esko so ka buga ƙasa, muna duk ga wurin, muna nan presidential.
Amma barista, in ka sha sauraron kalamun Distinguish, ya ce 2011 Yarima da lalura shi ya gan shi, shi ma ga Yarima da tashi. Da shi da su Yarima da Abdulaziz ba gori, don da babu shi da AAAP ANPP ba ta cin zaɓe, don Santaral shi distinguished senator ya ba da gudunmuwa kashi 50 cikin 100 na cin zaɓen ANPP. Don haka yana ganin ba gori.
Wannan wata magana ce da Hausawa ka cewa dokin mai baki ya yi gudu. Lokacin duk da kake da baki, kowa ya sani a wannan lokaci ba kowa aka kallo ba Yarima. Da Yarima zai faɗi ya mutu ga lokacin, wasu jama'a za su zaki sujada, wasu za su mai da shi hubbari, suna zuwa suna neman abubuwa da sauransu. Saboda babu wanda aka yi ga wannan lokacin, ko kashi Yarima ya aza ga wannan lokaci sai ya ci zaɓe. Saboda mutanen jihar Zamfara babu wanda suka gani sai Yarima. Ille kawai dai shi ma ya ƙara ya taho tahiyar sanata, ya ƙara Yariman Bakura lokacin da su Abdulaziz Yari ya ƙara mata armashi a 2011 an tahi. Amma ba wai ka ce babu gori ba, wai kai ka da jama'a ka komi. To inda jama'a ta yi shekara nawa yana takara, shekara nawa yana takara bai samu ba, ai jama'ar da sun kai shi.
To yanzu ga wannan tsarin yanzu su Abdulaziz Yari da shi Distinguish sun ƙi aminta da tsarin da uwar jam'iyya ta kawo na rusa shugabancin jam'iyya matakin jiha. Shin zai yiwu a ci tahiya a ci a fara wannan tafiyar sabuwa da Matawalle da shugabancin jam'iyya gida biyu?
Bai zai yiwu ba.
To me za a yi yanzu tunda su sun ƙi yarda?
A rashin fahimta ce ta sa wannan magana. Abinda Mai Mala Buni ya ce, ya rusa jagorancin jam'iyyar jihar Zamfara ta riko. Pending, ai pending ne ake magana.
To ana barin fati ba shugabanci ko na awa guda?
Ba a barin fati. To ai rashin zama, ai abinda aka ce da an gama taro za a koma Kaduna wasu hake a yi zama.
To yanzu mu kaddara, barista, ba a yi zaman ba.
To.
Yanzu wa shugaban jam'iyyar APC na riko? Ka gani? Su ina zuwa ka fahimci jayayyar su. To ka tsaye da wa'annan, baka naɗa wasu ba. To shi fatin za a bashi haka ba shugabanci?
To ina zuwa, ina zuwa. Ai akwai lokacin da za a suspending ka, za a ce an yi suspending.
Amma kai tsaye ake sa caretaker in an suspend?
Ana sa caretaker kai tsaye. Amma yanzu ai su matsalar daga gare su ne, kuma sun haddasar da matsalar domin samun ƙara jin daɗin su jaddada da cewa ai gwamna Matawalle shigo da ya su ya isko 'yan gidansu. Bari in maka wata magana. Kullum ina son in maimaita ga magana, in ƙara nanata ta. Duk lokacin da zaka ji Sanata Kabiru Garba kuna magana, zaka je ya haɗu ya ce su sai an masu abun da suka so, ba abun da ya cancanta ba a zauna a yi, a'a, abun da suka so.
Tunda isko su an kai.
Wannan ba adalci bane, wannan ba adalci bane. Yau abun da zaka buɗe baki ka ce kana so, abun da yake gadon ka ne, wanda yake cewa ka gade shi ga wani, to wannan naka ne kana yi. Amma abun da aka ce na jama'a ne, kuma jama'a suka zo suka taru suka haɗa abun su, kuma lokacin da aka zo aka haɗa abun, kakkamancewa, ina tunanin lokacin ma da aka yi jam'iyyar APC 2013 da aka yi ta, Sanata Kabiru Garba Marafa bai ma cikin jam'iyyar APC.
2013. A yana ciki na kai na an kai heta a yi baje koli.
To amma ai biyo waye Ai biyo waye, ai adawa yake yi.
ta Najeriya gaba ɗaya.
In za ka tuna, adawa yake yi.
Eh, amma a ANPP yake, kuma da shi an ka dawo APC 2013, ka bi tarihi.
Ai ba magana abi tarihi ba ce, kai da ya ƙara koma kai bincike.
A ni ina zaune ina aikin jarida, gabana an kai heta a nan baje koli.
Kwarai da gaske, Abdulaziz ya mata suna. Ai duk muna wurin Abdulaziz ya mata suna da sauransu. Shi yasa ga lokacin idan aka ce wani abu za a yi, sai mu dan ji mai takaici akan cewa eh, shi ya kashe kuɗi ya mata suna, ya mata komi da wasu abubuwa, kuma muke biyayya gare shi. Amma baya yiwuwa halayen da muke ciki cikin jihar Zamfara yanzu, wallahi duk mai son jihar Zamfara zai gaya maka babu abin da yaka buƙata ille zaman lahiya da haɗin kai namu da muke ciki.
Da suke na cewa ku abba ku bi zaman lahiyan ba, don kun ki shigo ta yadda ya kamata ku shigo ta, sai kuka nuna za ku yi amfani da ƙarfin gwamnati.
In muka gyara, ni ba shigowa ne ba. Mu isko mu cikin
Ba wai kai ba, ina nufin su shi ɓangaren gwamna. Bangaren gwamna maimakon ya shigo ta ta hanyar da ya kamata ya shiga, ya kwaro maganan nan daga Zamfara, kila isko jam'iyya ta yi matsaya, sai shigo ta da sama, su shi ajjansu.
Ai an shigo abun a ƙure. Kakkamance an riga an hitar timetable ta zaɓe da ta wasu abubuwa da za a yi da sauransu. Shigo gwamna Bello Matawalle yasa an kai adjusting time ɗin, an ka ɗaga wasu abubuwa da sauransu. So abun ya zo kwatsam. Ai bai yiwa ita party ta ga samu, ta ga ci gabanta.
Samun gwamna gaba ɗaya.
Samun gwamna gaba ɗaya mai ɗauke da miliyoyi, mai ɗauke da magoya baya. To ta yaya zai sauraron wani wanda an ɗauke da wasu 'yan tsirarun mutane tare baya ne? Ba zai yiwu ba.
To daga ƙarshe, ni an mahita ga to wace tambaya haka sun
Akwai wata magana da nake son yi daga ciki.
Nan.
A Sanata Kabiru Garba Marafa ya yi magana akan participation na zaɓe, an rushe, babu jam'iyyar APC.
Babu.
So gyara nake son in yi.
Haka yake cewa.
Ita doka, kada jama'a su yi mummunar fahimta ko a ce ka san harkar siyasa ana iya cewa aiwa da ya haɗa constitution da Alkur'ani ko wasu abubuwa. Shi constitution is supreme.
Ga tsarin demokradiyya ne da muka ƙasar nan.
Ga tsarin demokradiyya da muke ciki. Kamar yadda ka sani ne, ba wai don kai kana layman, ba wai za ka iya don ka karanta turanci constitution ka fahimci, sai ka ta an interpretation, sai ko ta ma interpretation ka fahimci abin da aka yi. Ka fahimta? Ya ce ought not to participate in the election. That means babu yan jam'iyyar APC kenan. Ba haka bane? Ai ɗan takarar jam'iyyar APC an ka ce babu su, ba su participate ba, kuma ba za su zama cikin zaɓe ba. Don haka nan they are null and void ga abun ka. Amma ba a ce babu jam'iyyar APC ba.
Kuma ba a ce in wani gwamna ya shigo
Ba a ce kuma yawa kaga yanzu in ka diba yanzu section 20 Section 225, ka gane, zuwa 7, ai shi ke maganar decamping.
gwamnatin ba ta zama ta APC ba.
Kuma da ya zo ya decamping, constitution ɗin gama shi ma yana buƙatar ya gyare-gyare. Ai gaba ɗaya Yawa, gaba ɗaya maganar da aka yi ai akan ɗan majalisa ne decamping, ba a kawo gwamna ba, ba a kawo shugaban ƙasa ba, a kawo wasu abubuwa ba.
Ana ga sun yi zama Kano recently.
Sannan shi gwamna ya taso, duk lokacin da gwamna ya taso ya taho cikin jama'a, kamar da Mai Mala Buni faɗi, ai ko ba komi, ko ba constitution, in the common sense ka san jagoran ka ne. Idan akwai biyayya, ya kamata ka yi biyayya gare shi, ka zo ka zauna. Bari in faɗa maka wani abu, ɗan jarida, sai ho ka yi biyayya haka samu abu.
Ka lura duk rigimar gada aka yi da Boko Haram da duk yaƙe-yaƙen gada aka yi, sai an yi tashi hankalin a dawo, sai a ce sai an sulhunta sannan aka samu a zauna lafiya. To wani ta da jijiyar wuya ko me ga wagga hikima, ga wagga hidima da aka yi, to ba za ta kai mu ga ɗa mai ido ba. Ille za ta ɓata mana lokaci. Shi gwamna an hana shi ayyukan alheri da zai yi, a jawo hankali ne ga siyasa, kuma nan ba a cimma abin da aka buƙata.
Kuma jama'a ba su more.
Kuma jama'a ba su more abubuwan da aka buƙata ba. Amma a bashe ya zo ya zauna a yi biyayya, kuma na faɗi na ce gaba ɗansu su zo su yi biyayya. Ai Bahaushe na faɗi, durƙusa ma wada bai hana ka tashi da tsawonka. Abdulaziz Yari ya zamo lokacin da sun ka ci zaɓe a 20, ba 2011 ba, 1998 da Yarima ya hau.
2015.
Abdulaziz Yari, Matawalle, Allah ya ɗaukaka Matawalle bisa ga Abdulaziz Yari ga lokacin. Kuma Abdulaziz ya yi biyayya ga Matawalle, tunda muna da hotunan tarihi, kuma lokacin muna nan duk da mu aka yi, komi da mu aka yi ne. Yana zuwa suna zaune da wannan Matawalle lahiya. Matawalle na commissioner for local government. A zo a zauna a yi abubuwan da aka yi. Allah ya tashi ya ɗaukaka Abdulaziz, ya mai da shi gwamnan jihar Zamfara. Yariman Bakura zo ya biyayya gare. Kowa ya sani Yarima bai taɓa zuwa ya zo ya tada hankali ko ya zagi Abdulaziz ba ko ya wasu abubuwa. Ya yi tahiya ga abinka. So Allah ya ɗauko Matawallen ga ya bashi jagoranci. Sai a dawo a tahi guda. Idan aka tahi guda, kowa buƙata ta za ta biya. Kuma buƙatar al'ummar jihar Zamfara ta biya. Amma in ka ware gehe ka ce mi, ni ɗin nan da ake magana ina daga cikin waɗanda ke cewa idan aka yi taka Matawalle ya kama ya ci gaba da harkokin shi. Matawalle shi federal government ta sani, shi party na ƙasa ta sani a matsayin jagora, kuma shi muka sani a jihar Zamfara a matsayin jagoran mu.
Amma dai tahiyar farraƙe ba ta da riba.
Ba magana, ai ba za a Bari in faɗa maka wata magana, ɗan jarida.
Na ce tahiyar farraƙe. Na'am.
Idan matsi yayi matsi, ka ji baka da inda za ka yi, wallahi dole ka zo ka yi biyayya. Ai sai an baka da, ai Bahaushe na cewa sai an baka kadangare, menene aka cewa, menene, bango ya tsage sannan sannan kadangare ka samu wurin shiga da sauransu.
Kadangare ke samun
So don haka nan kiran da nika yi da a dawo a yi tahiya guda. Wannan abu da suke ganin kamar su jam'iyyar APC ta gadon su ce, ta su ce, jam'iyyar APC ba ta gado ba ce ga kowa. Jam'iyyar APC tana da kundin tsarin
Kamar yadda Aminu Jaji ce, ba kayan gidan kowa ba ce.
Ba kayan gidan kowa bace. Ai na haɗi, ba kayan gidan kowa bace. Jam'iyyar APC jam'iyya ce ta al'umma kuma mai albarka a Najeriya. Kuma Mai Mala Buni yana na yana aiki, ba mu taɓa samun shugaba na riko. Mai Mala Buni ko ba a ce mai wani wai sabo ne, sakatare ne, ya zauna ya riƙa sakatare cikinta da wajenta APC da matsalolinta, babu abin da bai sani ba. Sanin matsalolin yasa an ka ba shugaba na riko, kuma yana na yana ci gaba. Kuma ya sha alwashin duk gwamnonin ganin arewa gaba ɗaya sai sun dawo cikin jam'iyyar APC. Shin ba ci gaban mu ba ne ga wannan tahiya, ga wannan yanayi da Najeriya ta tsinci kanta? So ina kira ga mai daraja tsohon gwamna Abdulaziz Yari, mun sani dattijo ne, kuma mun fara waɗi ya aje wasu maganganu da wasu waɗanda suke zuwa ana zuga bayan fage, ya dawo su zauna da mai daraja gwamna Matawallen Maradun, a shirya a san inda za mu ciyar da jihar Zamfara gaba. Ba a tsaya aiwan gaba, wani abin ba zai kai mu ga komi ba. Kuma idan ta kai ga tsiya, gwamna shi adda jama'a, shi adda gwamnati ta shi zai komi, sai a zo a yi mulkin ba tare da su ba, kuma a je a ƙare lahiya, kuma ya koma ya ci duk bukatun da ya buƙata su ci. Wata waya ba ta waye wanda ya ja gehe shi ta waya. Don haka nan kiran mu ga kowa a zo a haɗa kai a samu zaman lahiya. Muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lahiya a jihar Zamfara, ya dawo mana zaman lahiya. Allah, duk wanda ke yaudara da wagga tahiya ta mu ta APC, wanda ba tsakani da Allah ya kai ta ba, yake yaudara yana laɓewa ga wani abu, Allah ka bayyana mana shi kuma ka hita mana da shi daga cikin jam'iyyar APC, ya kawo mana dawwammamin zaman lahiya ciki. Kuma Allah ƙara ba mai iko, mai daraja gwamna ikon gabatar da mulki ne na adalci kamar yadda ya yi daga farko. Na haɗi, na sha haɗi, na ce ni babu abin da ya ƙara ba ni shawa ga Honorable Dr. Bello Muhammadu Matawalle, irin Allah ya bashi mulki, ko shi karan kai ne bai san zai samu wannan mulki ba wannan lokaci. To amma da Allah ya bashi nan za ka gano shugaba adali, ya jawo wanga, ya jawo wanga, babu ruwa ne da ta wane wane, kowa wanda ya diba an ka jawo shi, an ka zo an kai ta guda. Sai daga baya halin mutum ya hitar da shi, sai daga baya halin ka hitar da kai da sauransu. So kaga wannan mutumin ya kamata mu goya mai baya ga abubuwan da yake yi da sauransu. Sannan ya taso ya dawo jam'iyyar ga kacokan, ai sai a taru a haɗu wuri guda. In an ka haɗu wuri guda sai a cimma matsaya. Idan aka cimma matsaya, to shikenan, falal alhamdu, mun cimma abin da muka so. Amma mu ba za mu lamunci wannan warewa gehe ba, ka zo kana zage-zage ko kana wasu magana. Wanda zai je kotu ya je ya kai kotu can, ai kotu na jira.
Shikenan. To masu kallon mu, anan za mu ja akalar ga gajeruwar tattaunawa da muka yi da barista Muhammad Dantabawa, jigo a jam'iyyar APC a jihar Zamfara, kuma wanda ke yunkuri da ƙudurin takarar ɗan majalisa na wakilai a mazaɓar Maru da Bungudu. Barista, muna godiya. Ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.